To fa babban magana, wani ɗan Nijar ya damfari wata 'yar ƙasar Najeriya kimanin naira miliyan 9.
Gangawi ɗan Agadas. Mun yi magana da shi akan zan sayi mota a gurinsa, zai siya min mota. Naira miliyan 9. Haka na ƙirga kuɗina na tura mishi tun azumi da sati ɗaya. Babu kuɗina, babu motata. Na bi shi Allah annabi, Allah annabi, Allah annabi, ya ƙi ya bani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bawan Allah da kuke gani sunan shi Naslan, an fi kiran shi da Naslan Dizana, amma yana da asalin sunan shi, wannan suna ne na shuhura. Ɗan ƙasar Nijar ne, yana a ƙasar Amerika yana gudanar da rayuwar shi a can. Wannan bawan Allah da kuke gani shi ma ƙanin shi ne, ana kiran shi da Gangawi, shi ma suna ne na shuhura, yana a ƙasar Amerika yana gudanar da rayuwar shi a can. Wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Asiya, 'yar asalin ƙasar Najeriya ce, Asiya ce Lady. A kwanan nan muka ga bidiyo ya fito na cewa wannan bawan Allah mai suna Gangawi ya damfare ta kuɗi kimanin miliyan 9 kuɗin Najeriya. Ta yaya kuɗin suka shiga hannunta? Ta ce abin da ya danganci alaƙa ce ta business. Ya yi ƙoƙarin zai saida mata da mota, ita kuma da ta saida motarta da gwalagwalanta da abin da ya danganci haka, ta tattara 'yan kuɗaɗenta ta tura mishi. Har yanzu ana yi maudu'a ta fi ƙarfin wata 2, wata 3, abin da ya sama da haka, har yanzu dai an kai ruwa rana. Ni a matsayina na ɗan Nijar, ɗan ƙasa mai kuma son ƙauna, mai kuma so da ƙauna na ƙasata ta Nijar, zan fitowa in yi magana game da wannan al'amari. Kowa ya gani yadda yanayin TikTok yake, ni na daina shiga harkokin mutane, iyakaci na sai dai in zo in yi bayani ko kuma labari na wani abu. Abin da yasa zan yi wannan bidiyo, na farko akwai son ƙasata da kishinta da ƙaunarta da nake yi. Na biyu kuma dan wannan bawan Allah Naslan Dizana da fito ya nuna cewa yana so da mutane su yi ƙoƙarin su yaɗa wannan bayanin ya kai ko ina, ba dan ɓata sunan ɗan uwan shi ba.
To in dai akwai cikin ku wanda da gaske su suna son su yi sauver Gangawi, ku fito ku ce kan wanda ya ƙara yarda da shi ba TikTok, tunda kamar yadda na faɗa muku, system ɗin shi guda ɗaya ne na yaudarar mutane, TikTok ne. Yau in Jamal ya daina yaudara TikTok, mu mun samu kanan mu.
Na farko wannan Gangawi ɗan uwanmu ne, ɗan ƙasar mu ne, muna son shi, muna ƙaunar shi, amma ba za mu so ba ya ringa ja mana abin kunya ya kuma ringa jawo ma ƙasar mu abin kunya. Mu a matsayin mu na 'yan Nijar mun barranta, mun yi kuma Allah wadai da wannan halin da yake da shi nashi, wannan mugun hali da yake da shi na karɓan kuɗaɗen mutane, yana damfarar su, yana cutar su da sunan zai saida musu wani abu. Mun yi Allah wadai da wannan abu, amma shi namu ne, komai lalacewar shi namu ne, namu ne. Muna fatan Allah ya shirya shi. Nashi na Salan ya ce a sanar da kowa da kowa, ɗan Nijar kake, ɗan Najeriya kake, ɗan kowace duniya kake, ko ɗan Isra'ila kake, ka sani kada ka yarda alaƙa ta kuɗi ta sake shiga tsakaninka da Gangawi, saboda baya alaƙa kyakkyawa da mutane. Idan alaƙa kuɗi ta shiga tsakaninka da shi, zai damfare ka, kuma ku za ku zo ku ce Nasalan ya biya ku a matsayin shi na yaya. Shi ba zai biya ba, ya gaji, saboda duk wanda yake yin ɓanna a biya mishi, to ba zai daina wannan ɓanna ba. Don haka su suna ƙoƙari ne su kare mutunci da kuma martaba da kima na gidansu. Shi yasa suka fito suka yi wannan bidiyo, suka ce a gaya ma kowa da kowa, suka yi bidiyo suka nuna a duniya, suka ce kowa ya gani, kada ka yarda alaƙa ta kuɗi ta sake shiga tsakaninka da ƙaninsu, saboda baya alaƙa da kai ta kuɗi ta tsakani da Allah, sai dan ya damfare ka.
Hali kuma bidiyon nan da na yi, mahaifina da ya aihe mu da mahaifiyata da ta aihe mu su suka sa in yi bidiyon nan.
Da fatan kunni ya shiga ya kuma ji. Su kuma da dama 'yan mata waɗanda kwaɗayi yake kai su, kuna ganin mutum yana ƙasar Amerika ko yana wata ƙasa da sauransu, kuna zauwa ku raɓu da shi, daga baya zo yaudare ku. Ku tsaya ku san abin da kuke yi. Yau mutum ba zai zo ya ce maka yana sana'an kaza ba, amma baka taɓa ganin ya ɗora wannan abin nashi ba a shafin shi na social media. Tunda muke yi bawan Allah nan da kuke magana na cewa mafi yawanci waɗanda ku ake damfara ɓangaren abin da shafi mota ne, baka taɓa ganin akwantin shi ba ya fito ya bidiyo ya ce ga mota na saida. Baka taɓa ganin shi ba yana ɗora ko bidiyoyi ne kaɗai na motoci ko da baya magana. Baya yi. Kenan in ba daƙiƙanci zaka sa da kwaɗayi ba da son zuciya, bai kamata ba ka zo mutum ka ɗauki kuɗi ka bashi ba dan yana wata ƙasa, dan ya ce zai ma sauƙi. Duk mafi yawancin ku waɗanda wannan tarkon nashi yake kama ku, da son ranku da kwaɗayin ku ne ake rubutar da ku. Saboda kun ji mutum yana ƙasar Amerika, ga yayan shi nan Nasla, har da yana da nashi ɗan matsaloli na ɗan mu yi faɗa da junan mu, mu ƙannan shi mu yi faɗa, amma yana iya ƙoƙarin shi na kare mutuncin shi a kowane lokaci. Yana ƙasar Amerika ne, amma yana bidiyoyi na cewa shi harkan ɗinki yake. Ga mu nan ire-iren mu, duk ayyukan da muka yi sai mun ɗora a social media, mun nuna ma duniya ga abin da muke. Shi kuma da wancan Gangawi wani aiki yake wanda yake nuna muku? Bai taɓa yi ba, bai taɓa gwada muku ba. Kenan a nan kaɗai ya kamata ku dawo cikin hankalinku, ku yi aiki da hankalinku. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da haka wannan sako ne zuwa ga kowa: Gangawi ɗan Nijar, ɗan Agadas, Kada ku yarda alaƙa ta kuɗi ta sake shiga tsakaninku da shi. Idan kun yi, kun yi da banza. Dan kar ku yi tunanin wani ɗan Nijar zai ɗauka kuɗi ya biya ku. Haza wassalam, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Salamu alaikum, karo na biyu bisa kan magana da mutane suke ta yi mini privé. Dukkan ku ƙarya kuke, ba ta Gangawi kuke ba. Duk wanda ya ce a sauke bidiyo ko kuma duk wanda ya ce bai kamata ba, ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Abu guda ke gaban ku. Wai ba ku son ɗan Najeriya zagi Nijar. Shi kaɗai ne issue ɗinku. Ni ba Nijar ke gabana ba. Abin da ke gabana, gidanmu ke gabana. Babu wanda ɗaya cikin ku uwar shi ta yi kuka saboda Gangawi. Ku ta Nijar kuke, kuma Nijar ɗin ma bata ma san da ku ba. Kawai saboda wani ɗan rikicin ku da ku da wasu 'yan tsagairu bisa kan social media. Wai ku faɗa Nijar Najeriya. Get the fuck out of here. Magana ake ta jini na, ƙanina yana bisa TikTok, yana cutan mutane, yana damfaran mutane. Kai kafin ka kalli ɗan Nijar ne ko ɗan Agadas ne, ni abin da nake kallo, ƙanina ne wanda na sha nonon uwa na bashi ya sha. Kai kana tsoron, kai baka son, kai kana son ka haskaka shi akan jarumi ne ko kuma yayi daidai kawai dan ya bata mu wanda kuke rikici da su kan live rai. Amma ƙarya kuke, dukkan ku ƙarya kuke, babu mai son Gangawi. Duk ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Tu devrais pas faire ça, kaza, c'est pas Gangawi votre problème. Ba honneur ɗin Gangawi. Cikin ku ya san daɗin Gangawi? Babu shi. Cikin ku wane ne wanda Gangawi ya ma wani abu? Babu shi. Cikin ku wane ne wanda ya ma Gangawi wani abu? Babu shi. Wanga abin da ake yi, muna ƙoƙari mu yi sauver ɗin shi ne. Kai in kai ta Nijar kake, ni ta ƙanina nake. Ina ƙoƙari in yi sauver ɗin shi ne ga damfarar da yake ma mutane. Kai ta Nijar kake, baka so a zagi ɗan Nijar ko? Fuck your problem. My problem is ni ƙanina nake so ya daina damfara. Hanyar da kuma ƙanina zai daina damfara guda ɗaya ce, TikTok ne. A TikTok nake damfara shi. System ne guda ɗaya. Is only one system. Il utilise un seul système. TikTok yake zuwa ya ce muku zai saida muku mota. Ba ɗan Najeriya ya yaudara ba, ko kuma ɗan Arewa, ko ɗan Isra'ila ya yaudara. Yaudara yaudara ce. Da a ce Gangawi ɗana ne ba ƙanina ba, tunda kai namijin kanshi ne. Il est responsable de ses propres actes. Da a ce Gangawi ɗana ne da na haifa, na rantse da zatin Allah da kaina zan kai shi kaso a liƙe shi. Moi, je suis cet genre de personne. Ban so a mini injustice. Ban so kuma nawa yi injustice. Je suis pas le genre, ni ba irin wanda zai tsaya ya protéger ka ba, kana bisa gaskiya baka gaskiya yayi protéger ka ba. No, adalci bai ce haka ba. Baya bisa gaskiya, baya bisa gaskiya, ba ɗan Najeriya ya yaudara ba, ko ɗan Isra'ila ya yaudara, ya yaudare shi kuma tana bisa gaskiyarta. A fiddo mata haƙƙinta. She is right. Dan haka ƙarya kuke dukkan ku wanda kuke nan kuna magana, ba Gangawi ba ne ba issue ɗinku. Ba ku so a zage ku ne ta hanyar Gangawi. Ku kuma kuna so ku yi amfani da Gangawi don ku yaki wa'ancan. Gangawi ba shi ba ne matsalar ku. Mi Gangawi ya ci jiya ba ku sani ba. Mi ya sha jiya ba ku sani ba. Mi ya sa tufafi jiya ba ku sani ba. Mu mun sani. Duk wanda yau aka kafa uwar shi ko uban shi ko ƙanin shi ko wan shi bisa maganar yaudara, kuma yaudarar da yayi, ya ji abin da mu muke ji. Duk yanda kake son, yanda kake ganin, yanda kake son Gangawi, baka kai mahaifiyar shi ba. Mahaifiyar shi babu abin da take so yau sai ta daina kukan da take bisa kan Gangawi, ya daina wanga abu. Eh, in dai kuna son Gangawi da duk da na san ba shi kuke so ba, ku shirman ku ne kuke can kuna yi, tunda shirme ne kawai, zage zagen ku ne na social media da ku da mahaukata kamar ku. To in dai akwai cikin ku wanda da gaske su suna son su yi sauver Gangawi, ku fito ku ce kan wanda ya ƙara yarda da shi bisa TikTok, tunda kamar yadda na faɗa muku system ɗin shi guda ɗaya ne na yaudarar mutane, TikTok ne. Yau in Jamal ya daina yaudara TikTok, mu mun samu ƙanan, notre petit frère est de retour. Ma'aifiyar shi tana nan tana addu'a Allah ya shirya shi, tana addu'a kullum Allah ya shirya shi. Amma kuma wanda ya yaudara sama da mutum 10 suna can suna mishi kunut, suna tsine mishi. Allah adalin kowa ne. Allah ba azzalumin kowa ba ne ba. Tamma ku da addu'a mahaifiyar shi da take nan tana yi, tana ta addu'a Allah ya shirya shi, da addu'a wa'ancan da suke cewa Allah kai mai gaskiya ne, Allah ka fiddo mana haƙina, Allah ban ba, Allah na bar shi na Allah, Allah sa ka mishi kaza, ka mishi kaza. Tamma ku addu'a wa zai kama? Akwai lokacin da Allah yana barin addu'a mahaifiya ya karɓi addu'a wanda aka cuta. To wanda ya cuta yanzu yana can yana video, abin yana can yana addu'a Allah ya tsine mishi, Allah ya fiddo mishi hakkin shi. Bai gama yin bidiyon shi ba kuma ya je ƙara cutar wani. Shi ma ya dora masa addu'a. Yanzu Jamal akwai mutum at least mutum 10 suna nan kowane dare suna mishi addu'a Allah ya tsine mishi. Amma kai kana magana Niger. What the fuck are you talking about? Da ni da ƙanin shi mai bi mishi Jamal ke tsakaninmu. We are two successful business owners.
Ina da kasuwanci na sama da shekara 7, alhamdulillah, ina ci da shi, ina ci da iyalaina, ina ci da gidana da kasuwanci na. Kanan shi harkokin motoci yake, kamar yadda na ga muku. Yana ci da iyalan shi, yana da gidajen shi, yana da matan shi cikin rufin asiri. Da mun yi da ba ku ji mu ba. Ku zo kuna mana wani magana sakati na face da pas normal. Ba ku da adalci, ba ku iya adalci ba, kuma ba haka ake adalci ba. Ku je ku samu labarin annabawa da sahabbai, sun doki nasu, sun bada su, an hukunta su, wasu an kashe su ma bisa kan hukuncin nan, wasu an musu kashin rai da rai bisa hukunci. Annabawa ne kuma da sahabbai. Who the fuck are you kana magana Niger? Kawai dan kuna can kuna da ku da wasu ƴan sha sha, me ake ta, ƴan me ake ta, jallabawa ko ake ce musu, kuna can kuna rikicin ku da baku da hankali, da ku da su kuna nan kuna zage zage. In ba iskanci ba da boro uba ba, abin da ya arewacin Najeriya ba shi ba. Uwarka kake nan kana zagi, ubanka kake nan kana zagi. In ka zagi arewa ko ka zagi Najeriya dan saboda wai rikicin TikTok, kai kana gani kai daidai. Wannan da ka zaba, an aka je aka zo aka bincike, aka bincike, kakan kuɗi da kai da shi mahaukaci. Kuna bai da mahaukata su ma na can din suna zagin ku. Wani rikici ne da ku bisa abin ga tsakanin arewacin Nijar da Najeriya, in ba hauka ku ba kawai da neman trending? Da haka ni issue inda muke nan muna dealing da shi, issue ne na sama da shekara 6, wata 12, ɗaya, biyu, uku, huɗu, har so shida, wata 12. Ba mu taba wata 2 ba jere ba a zo aka kama mana wani Jamal ya damfare shi ba. Shekara 6, what the fuck are you talking about? Ni zaka gwada masa Jamal? Ba Jamal kuke so ba, ƙarya kuke. Kuna yi ne kawai kuna so ku yi amfani da Jamal don ku ci gaba da kare mutuncin ku wajen wanda suke zagin ku. To in ku matsalar ku Niger ce, mu matsalar mu tafi ƙarfin nan. Magana da mu muka fito da an cikin gidan shi, muka fito an cikin gidansu muka faɗi ga halin shi, a daina yarda da shi, shine zai sa ya daina wannan abin da yake. Kai damuwa ka ba in ta kai ne gobe Jamal Allah ya babbake Jamal, Allah gobe Allah ya babbake Jamal wuta in dai ta ku ne. Abin ga da yake yi, in ya mutu a haka wuta zai, babu wani direct. Yayi rayuwa ne akan damfaran mutane, kuma gobe Allah zai fiddo haƙƙin shi akan ɗan ladan da yayi, ya doke shi ya babbake shi cikin wuta. Ba ruwanka, is not your problem. Kai ba matsalar ka bace ba. Kai dai ka san kawai a duniya kai TikTok, kai zage-zage da mutane, ka kare Niger. Mi kama Niger? What the fuck did you do to Niger? Fuck out of here.